Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanarka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanarka. Wanda ba zai ci amanarka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba.
To in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi ta yaba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka.
Wanda ba zai ci amananka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka bashi chance na biyu, zai ci amananka. Shi yasa manzo Allah ya ce kunama ba ta harbi mumini sau biyu a rami ɗaya. To in an harbi wani, kar ka yadda kai ma ƙara harbin ka. Allah ta'ala ya kare mu daga cin amana. Kana iya gane siffar masu cin amana idan kana oga da mutum, mutumin da ya yawaita yabo ba tare da ya faɗi alkhairin da kai ya yabe ka ba, to in kai wasa zai ci amanar ka. Kawai yayi teba ka amma bai faɗi alherin da kai ƙwaya ɗaya ba, to zai ci amanar ka. Wanda ba zai ci amanar ka ba shine wanda ya san alkhairin da kai, wane ka taimaki marayu, ko wane ka yi hidima kaza, ko ka yi kaza, dalilin wannan ka cancanci yabo, to wannan da sauƙi. Amma wanda suka yawaita tsananin yabo, to babu dalili don suka samu gaba, yadda suka yanka wani a baya, kai ma za su yanka ka. Illar cin amana kenan, jini take bi. In mutum iya da sunnar cin amana, in dai ya ci amanar ɗaya da ya taimake shi, to duk abin da zai a duniya kai kafa kafa da shi. In ka